Assalamu alaikum, sunana Khadija, wanda aka fi sani da Yomcam a Instagram. A yau zan nuna muku yadda nake dambun kuskus ɗina mai daɗi kuma a sauƙaƙe. To, da farko dai na zuba ɗanyen kuskus ɗina a kwano, na kawo kayan miya na zuba, na zuba magi da gishiri. Za ku yi amfani da kowane ganye, amma ni na yi amfani ne da alayyahu. Na yanka albasa har da lawashi, na wanke shi tsaf, shi ma na zuba a kwanon kuskus ɗina. Sai na juya komai da na zuba a kwano har suka haɗe gaba ɗaya. Na gyara gyaɗa na, na daka, shi ma na zuba a kwano na, na juya. Na ɗan zuba man gyaɗa kaɗan a ciki, na ƙara juyawa. To, gawayi dai ya fi min sauri kuma da sauƙi. Sai na ɗaura tukunya na, na zuba ruwa, sannan na kawo kwando na ɗaura a sama. Sai na kawo komai da na haɗa na zuba a cikin kwandon. Na samu leda na lulluɓe na rufe domin tiririn ƙasan ne zai dafa dambun. To, bayan minti 20 zuwa 30 dambun mu dai ya dafu. Kun ga dai yanda yayi kyau kuma yayi wara-wara. Sai na yanka ƙananan tumatir, cucumber da albasa na zuba. Na soya man gyaɗa na zuba, na juya gaba ɗaya. Ana iya cin wannan dambu da sauce ɗin albasa, shi ma yana yin daɗi. To, ina fatan za ku gwada wannan dambu. Ni ce taku Yomcam, a huta lafiya.